Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Labari da ɗumi-ɗuminsa a yayin da ake cikin wani mawuyacin hali a ƙasar Nijar sakamakon juyin mulki da sojoji suka zo suka yi wa Muhammad Bazoum, shugaban ƙasar Nijar. A yanzu haka sojojin da kuma suke goyon bayan shugaban ƙasa Muhammad Bazoum sun ƙara ƙwace mulkin ƙasar Nijar daga hannun sojojin da suka yi wa Bazoum ɗin juyin mulki a jiya. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin cikakken bayani daga bakin ɗaya daga cikin sojojin da suke goyon bayan Muhammad Bazoum ɗin, a ji cikakken bayani daga bakinsa. Sannan kuma an asirin wani soja wanda yake ɗaya daga cikin na gaba-gaba a dogarin shi shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya tonu. Idan kuka duba wannan cikin hotunan nan da muka sa, za ku ga wani soja mun zagaye shi da jan biro da jan rubutu wanda yake kusa da Muhammad Bazoum. Ashe da shi aka haɗa baki aka yi wa Muhammad Bazoum juyin mulki saboda tsabagen cin amana. Amma yanzu mu ji cikakken bayani daga bakin shi ɗaya daga cikin sojojin da ya kawo rahoton cewa sojojin da suke goyon bayan Muhammad Bazoum sun ƙwace mulki tukunna. Sannan daga bisani mu ji ɗan tattaunawar da 'yan jaridu suka yi sakamakon abubuwan dai da suke faruwa a ƙasar Nijar insha Allahu. A yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barka dai jama'a. Sabon update ya fito. Mutanen Nijar, ku ba da hankalinku ku saurara ku gane abin da yake faruwa cikin ƙasar mu Nijar. A jiya abubuwan da suka faru, Tchiani da sauran jama'a da suka so su yi kudeta su sabke Muhammadu Isu, Muhammadu Bazoum, sun yi nasarar yin kudeta, suna riƙe da shi. To amma bayan haka da sojoji suka gano kudirin Muhammadu Isu da Tchiani haɗin kai ne da Faransa, sai suka yi maza su ma suka yi musu kudeta. Kudeta biyu aka yi jiya cikin daren nan. Hali yanzu sojoji na Nijar magoya bayan Muhammadu Bazoum su ne suke riƙe da mulki. Kenan ƙiyayyar nan da ake nuna ma sojoji ana dibin su yi kuskure, ku dawo ku gane cewa ba sojoji makiya Muhammadu Bazoum ne suke da riƙe da ƙasa ba. Masoyan ƙasa, masoyan Muhammadu Bazoum su ne an riƙe da ƙasa yanzu. Faransa da ta ji haka ta yi maza ta sabke jiragenta a Nijar, ta ce.
Wanda ke sharhin har siyasa da na tsaro a jamhuriyar Nijar da yankin Sahel.
To a ku masana da kuke sharhi kan harkoki na siyasa da tsaro, ya kuka ji da wannan juyin mulki?
Wai tabbas ana iya cewa abu ne na bazita ya zo ya faru, kuma abun asha ne, ana iya cewa kuma koma baya ne, tunda za a shiga wani hali inda demokaradiyya za ta ja baya, 'yancin faɗar baki, faɗar ra'ayi zai ja baya. Gwamnati ta demokaradiyya zaɓaɓɓiya za a masanya ta da gwamnati ta ƙarhin tuwo da ƙarhin bindiga.
Akan wace hujja su sojojin suka bayar ne wurin kifar da gwamnatin ta dimokuraɗiyya?
To sun yi magana tattalin arziki kuma sun yi magana ta tsaro, duk da ke hujjoji ne zawa yanzu wanda ke ga abin da yake bayyane a gaskiya masu rauni. Saboda maganar tsaro dai su ƙasa ta ɗora ma kansu nauyin, ko su suka ɗora ma kansu nauyin aiki na a matsayinsu na jami'an tsaro, a ba su kayan aiki, a tabbatar musu da dokoki cikakki wanda za su yi wannan aikin kuma su yi shi. Na biyu, magana tattalin arziki, ko ya sani irin ci gaban da ƙasar take samu bisa maganar tattalin arziki, sai dai watakila nan gaba za a iya samun wasu hujjoji wanda suke masu ƙarfi watakila.
Kamar a ganinka a zahiri, menene ya sanya su sojojin nan karɓa iko a Nijar?
To gaskiya wani abu ne mai wahala wanda za a ce gashi wani abu mai a zahiri a siyasance ko a jagorance, a demokradiyyance, wanda zai yi dalilin a amshi mulki da ƙarfin tuwo yanzu a jamhuriyar Nijar. Ba iya wani abu wanda za a ce gashi haza.
Wato dai da alama dai kamar suna sojoji ne suke son su ɗana su je da Igiyar mulki take?
To gaskiya ko dai akwai wata hujja, to a ɓoye take, bata riga ta bayyana ga ko mu da ke kallon abubuwan ba ko ga al'ummar ƙasa ma gaba ɗaya.
Yanzu menene zai kasance makomar jamhuriyar Nijar kenan, tunda a iya cewa shi shugaba Bazoum a dai wannan zangon da ta riga ta faru ta ƙare?
To ina ga jamhuriyar Nijar za ta ɗauki turba ta irin ƙasashe kamar irin su Mali, su Gine da Burkina Faso. Yanzu za su jera sahu a cikin ECOWAS, ita ya kasance ita ce ta huɗu wadda demokradiyya ta ja baya a ciki.
Ka yi magana cewa Nijar za ta bi sahun waɗannan ƙasashe. To ya kina alaƙa ta za ta kasance da sauran ƙasashen duniya, ganin cewa tun kafin yanzu ƙungiyar ECOWAS ta yi gargaɗi kar a yi juyin mulkin nan, ƙungiyar tarayyar Afirka ta yi gargaɗi, daga Turai ma Turawa sun ƙungiyarsa ta EU sun yi Allah wadai. To ya kenan za a yi da alaƙa da ita wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar da duniya?
Nan tabbas za ta zama sanuwar ware, kuma dangance da irin su al'umma cikin ƙasa za su ƙaddamar da kokowa ko a'a na ganin cewa demokaradiyya ta dawo da gaugawa ko bata dawo da gaugawa ba. Duk da ke abubuwan da suke bayyana na farko, sojawan da suka bayyana ana ganin wasu sojawa ne wanda an san su kuma suna da lacizantaka kan bacin irin yadda ya faru cikin wasu sauran ƙasashe wanda 'yan yara kuratan ofisoshi na sojoji suka ɗauki ƙasa inda suka kai ƙasashen su aka ware su daga cikin turbar ƙasashe. To wannan ga alama abubuwan da suke bayyane wanda suka bayyana na farko wanda ake ganin duk da ke suna da kama da 'yan aike, amma dai ana ganin suna tare da lacizantaka da ƙwarewa kuma cikin aikin.
To wai wani irin labari ne kuke samu dangane da yadda shi juyin mulkin ya wakana? Shi shugaba Bazoum ɗin ne ya mika kai ya rubuta ya ba da mulkin koko dai tirsasa sa aka yi?
To gaskiya babu wani cikakken bayani zawa yanzu bisa yanda wannan abubuwan suka gudana. Kowa abin da aka farko sani shine cewa an yi bori a da shugaban ƙasa, sun rubuta da shi tun da sahe kuma an cika tattaunawa. To ga alama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barka dai jama'a. Sabon update ya fito. Mutanen Nijar, ku ba da hankalinku ku saurara ku gane abin da yake faruwa cikin ƙasarmu Nijar. A jiya abubuwan da suka faru, Tchiani da sauran jama'a da suka so su yi kudeta su sabke Muhammadu Bazoum, sun yi nasarar yin kudeta, suna riƙe da shi. To amma bayan haka da sojoji suka gano kudirin Muhammadu Isu da Tchiani haɗin kai ne da Faransa, sai suka yi maza su ma suka yi musu kudeta. Kudeta biyu aka yi jiya cikin daren nan. Hali yanzu sojoji na Nijar magoya bayan Muhammadu Bazoum su ne suke riƙe da mulki. Kenan ƙiyayyar nan da ake nuna ma sojoji ana dibin su yi kuskure, ku dawo ku gane cewa ba sojoji makiya Muhammadu Bazoum ne suke da riƙe da ƙasa ba. Masoyan ƙasa, masoyan Muhammadu Bazoum su ne an riƙe da ƙasa yanzu. Faransa da ta ji haka ta yi maza ta sabke jiragenta a Nijar, ta ce.
To alhamdulillahi, abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar kenan a halin yanzu. Muna fatan Allah Ubangiji ya kawo wa Nijar zaman lafiya da lumana, amin. Allah Ubangiji kada ya kawo hatsaniyar da ƙasar Nijar za ta rikice sakamakon wannan matsaloli da suke faruwa na shugabanci, amin. Amma a magana ta gaskiya, idan muka kuma waiwaya ɗan baya game da wannan soja da aka haɗa baki da shi, dogarin Muhammadu Bazoum, aka yi masa juyin mulki, magana ta gaskiya wannan na sojan kowa ya sani ba ƙaramin cin amana ya yi ba. Duk abubuwan da aka kitsa aka shirya na yi masa juyin mulki da shi aka yi. Ga shi nan za ku gan shi a bayan Muhammad Bazoum, kusan duk inda Bazoum zai je da shi ake zuwa, saboda yadda da shi da ya yi da amana da ya ba shi. Yanzu kuma in aka duba za ku gan shi a cikin hotunan sojojin da suka fito suka yi sanarwar yi masa juyin mulki. To wannan shi ne, ashe duk abin da ake yi ba da zuciya ɗaya yake zaune da shi ba, da shi aka haɗa baki aka yi komai. Fatan mu a nan Allah Ubangiji ya kawo Nijar zaman lafiya.
Shi kuma Muhammad Bazoum da iyalansa su ma, ya Ubangiji Allah ya tsirantar da su, ya sa su zauna lafiya. An dai ci kuma yacca ɗaya daga cikin sojojin da suke goyon bayan Muhammad Bazoum ya fito ya ce mutane su kwantar da hankali. Sojojin da suke goyon bayan Muhammad Bazoum sun ƙara ƙwato mulkin daga hannun sojojin da suka yi masa mulki. Allah Ubangiji ya ba Nijar zaman lafiya, ya ba su lafiya da zaman lafiya. Allah ya sa kada Nijar ta rikice da ragowar ƙasashen musulmi, ƙasar Najeriya ita ma Allah ya ba ta lafiya da zaman lafiya. Allah Ubangiji, halin da ita ma ƙasar Najeriya take ciki na tsadar rayuwa, Allah Ubangiji ya kawo mata sauƙi, ya kawo mata sauƙin, ya sa a zauna lafiya, ya kawo mata ni'ima da walwala a cikin talakawa da duk mutanen Najeriya da kuma ƙasashen Nijar ma gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.